Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, wannan tambaya da aka yi tana da wahalar amsawa, domin malamai sun kai sun kawo a game da ita. Me ake nufi da tarbiyya? Ita dai tarbiyya a Larabci ana nufin haɓaka abu. Haɓaka abu. Kuma Ƙur'ani ya ambace ta, ke faɗi lokacin da Fir'aunu yake ma Annabi Musa gori. Yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Ce alam nurabbika fina walidan, ashe ba mu haɓaka rayuwarka fina a cikinmu walidan tun kana ɗan ƙarami ba, wa labista fina min umrika sinin, sannan kuma ka zauna a cikinmu na shekaru. To nan gashi ya amfani ya ce nurabbika, haɓakawa a Larabci kenan. Shi yasa suke cewa ita kalmar ta tarbiya tana nufin azzakatu wan nama, abu ya zama ya tsabtata kuma abu ya zama ya haɓaka. To shine ake ce ma kalma a tarbiyya a Larabci. Amma a mahanga ta Musulunci, to malamai sun tattauna a kanta. Amma dai cikin ma'anonin da aka faɗi masu kyau, akwai ma'anar da take cewa tarbiyya tana nufin a kula da yaro tun kafin haihuwarsa. Wani zai yi mamaki a ce a kula da shi kafin a haife shi, to ya za a kula da shi kafin a haife shi? A kula da shi tun kafin haihuwarsa har zuwa lokacin da za a haife shi, har zuwa lokacin da zai girma. A kula da ɓangarorin rayuwarsa alal aƙalli guda huɗu. Na farko, a kula da ruhinsa. Ruhinsa na nufin imani. A inganta imaninsa shine babban abu, domin shine maksudin halittar ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini. Ruhinsa kenan. Sannan a kula da ɓangaren abin da ya shafi hankalinsa. Hankali, Musulunci yana kula da hankali. Sannan abu na uku, a haɓaka jikinsa. Kasancewar jiki mai lafiya, to shine ake tsammanin a samu hankali lafiyayye a ciki, kamar yadda suke da ƙa'ida suke cewa al'aqlu salim fil jismi salim, wato lafiyayyen jiki ana tsammanin a samu hankali lafiyayye a cikinsa, ko kuma hankali lafiyayye ana samun sani a jiki lafiyayye. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, a haɓaka kyawawan ɗabi'unsa. Ɗabi'u, domin ɗan adam ba shi da amfani idan ba da kyawawan ɗabi'u. Daga cikin manya-manyan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta ɗan adam da dabba, akwai kyawawan hali, ɗabi'u, sanin ya kamata, sanin mutunci, ladabi kyakkyawa. Duk wannan shine a inganta mutum, a kula da shi ta waɗannan ɓangarorin guda uku kamar yadda muka ambata. To iyaka wajen aikin ne kuma shine. Sannan wannan tarbiyyar ana yin ta kamar yadda muka faɗi tun kafin a haife shi. Me ake nufi da kafin a haife shi? Abin da ake nufi da kafin a haife shi shine a shirya masa mahaifa guda biyu.
Wato tun kafin aure.
Yawwa, tun kafin aure. Shine malamanmu suke ce ma at-tarbiyatu ma qabla al-wilada. A shirya yaro, a tarbiyyantar da shi tun kafin a haife shi, a samun masa mahaifi na gari, a samun masa mahaifiya ta gari, bayan Allah mutanen kirki. Kuma manzo Allah sallama ai ya ba da wannan ka'ida. Abin da ya shafi namiji ya ce idza ja'akum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku, to ku auren masa da wadda yake nema. Har ma manzo sama ya tsoratar, ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. In kuka ƙi yin wannan umarnin da na ba da, to za a samu fitnatun fil ard, za a samu fitina mai yawa za ta yaɗu a ban ƙasa, wa fasadun kabir, a wata riwaya wa fasadun arid, da ɓanna wacce take mai faɗi ko ɓanna mai girma. To kaga abin da ya shafi janibin uba kenan.
Ɓangaren mahaifi.
Yawwa, mahaifi. Sannan sai janibin mahaifiya ita ma, manzo sun ya ce tunkahul mar'atu li arba'i, limaliha Wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fazfar bi dhati din taribat yaminuk ko taribat yadak. Mutane a ɗabi'arsu, yadda Allah ya halicci ɗabi'ar ɗan adam, to in suna son mace sukan so ta ne saboda abu huɗu. Wasu sukan so ta saboda kyanta, wasu sukan so ta saboda dukiyarta, wasu sukan so ta saboda dangantakarta mai daraja, ai babanta wane ne, babanta kaza ne, kakanta ya zama kaza. Wasu kuma saboda addini. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce fazfar bi dhati din. Kai musulmi mai hankali da kake son ka sami 'ya'ya ingantattu, to kaka kalli ukun can a matsayin su ne zaɓinka, ka kalli na ƙarshe, addini. Eh. Malaminmu, ɗaya daga cikin malamanmu, lokacin da muka karanta wannan hadisin a gabansa ya mana wani misali mai kama ƙwaƙwalwa. Yake cewa, ya tambaye mu ya ce, idan ka rubuta sifiri, da turanci zero, me ya baka a lissafi? Sai muka ce ba komai. Sai ya ce in ka ƙara zero me ya baka? Muka ce har yanzu ba komai a lissafi. In ka ƙara sifiri na uku me ya baka? Muka ce ba komai. Sai ya ce to in ka sa ɗaya fa? Sai muka ce ka ba samu 1000. Ya ce to in ka share ɗayan nan fa, in ka share zero ɗaya fa? Sai muka ce ta dawo 100. Ya ce in ka sake share ɗaya fa? Sai muka ce ta dawo 10. Ya ce in ka share zero ɗaya fa? Ce ɗaya na nan. Ya ce to in ka share ɗayan nan ka bar ziran nan fa? Ya ce to ba komai. Ya ce to ukun nan su ne waɗancan ababen: kyau, dangantaka, dukiya, su ne sufurai guda uku, sufurori guda uku. Amma ɗayan wanda yake gyam to shine addini. Ba a kora don mutum yana neman mace mai addini.